To qiblatun, ai zai zama alƙibla ne, allati amara Allahu biha wa radiya lakum, wadda Allah subhanahu wataala ya ba mu umarni da mu yi me, mu fiskanta. Wa ma'ana haza isnun bi iqamati salati fi ayyi makanin min al-ardi. Mana abun da ake nufi da wannan haza isnun bi iqamati salati fi ayyi makanin min al-ardi, ba mu izini ne na cewa mu fuskanci alƙibla a ko'ina muke, duna an taktasu biha al-masajid, ba wai an keɓance wurin ibada sai masallaci kadai ba, a'a, shi sallah ba sai idan mutum yana masallaci kadai zai sallah ba. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith sharif: ju'ila liyal ardu masjidan. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya sanya mini ƙasa wurin sujada. Al-masjid bi ma'ana as-sujudu, shine al-masjidu. Masajidan ma'ana jam'i ne na sujuda, wurin da za a dinga kai goshi ƙasa ana bautawa Allah. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya mini, ju'ila liyal ardu masjidan, Allah ya sanya mini ƙasa ko ta ina, duk inda ƙasa take. Da kan zuwa manzon Allah, idan ba an keɓance wuri da za a yi ibada ba, idan ma ka yi ibada, ibada ba ta karɓu ba, ba ta karɓu ba. Amma yanzu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne, sai Allah ya bawa al'ummar sama gata da sauƙi, wadda ba addini da yake da sauƙi irin addinin musulunci. Sai zama a duk inda kake za ka iya yin sallah, a ɗaki ne, a farfajiyar cikin gida ne, kai akan hanya ne, a cikin masallaci, a daji, za ka yi sallah. Wasu malamai suka ce kai ko har a sama ma, duk da an yi kilafa ko wasu sun ce idan mutum yana cikin jirgi bai zai sallah ba. Wasu malamai suka ce a zai yi sallah, zai yi sallah, mutum zai samu natsuwa zai yi sallah. Wannan babi ne na kilafa na waye, na malamai. Don haka yin sallah yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya sanya mishi ƙasa a ko ta ina ɗin nan mutum da yake ya fuskanci Allah ya yi sallah. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake jawo hankulan mu, yake cewa lillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Na wa qalu.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. قوله تعالى وقالوا اتخذ الله ولدا معطوف على قوله تعالى قبل ذلك وقال اليهود ليس للنصارى على شيء وقال النصارى ليس لليهود على شيء. Wannan ma'dufun ne, shi yasa aka kawo wannan waw ɗin nan, wa qalu ɗin nan atfun ne ala jumlatil madi, ma'ana jumla ta baya, sai aka wannan waw ɗin ta wawul atfi, ma'ana tamkar an ɗauko jumlan ne an jona da wancan. Shi ne Allah yake cewa qalu takhazallaha walad. Ai su da suke cewa ma Allah subhanahu wata'ala, suke jayayya gaban manzo Allah cewa, suke jayayya gaban manzo Allah cewa Yahudawa ba su akan gaskiya, su Nasara ba su akan gaskiya ɗin nan. To ai gaskiya ne, gaskiya ne, don qalu takhazallaha walada, suna cewa Allah yana da ɗa, wanda kuma ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah baya da ɗa, bai riƙi ɗa ba shi Allah. Shi yasa yake cewa qawluhu ta'ala wa qalu ittakhadha Allaha waladan ma'tufu ala qawli ta'ala nam qabla zalika wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in. Wattakaza min ittikazi huwa san'u ja'al al amali wal waladu yutlaqu ala zakari wal unsa. Abin da ake nufi waladan a nan yakan ɗauki namiji ko mace. Kuma yana zuwa ne akan menene? Yana zuwa akan sifa mufrad, yana zuwa kuma akan sifa jam'i. Shi waladan ɗin nan. To sannan wallazina qalu ittakaza Allahu walada humul yahudu wan nasara wal mushrikuna. Fakaraka Allahu anil yahudu annahum qalu Uzairu ibnullahi. Wanda suka ce, wallazina qalu, wanda suka ce ittakaza Allahu walada, Allah yana da ɗa ɗin nan, ai humul yahudu wan nasara. Mutum uku ne suka faɗi wannan: Yahudu da Nasara da kuma mushrikan Larabawa. Dukansu don suna da waɗanda suka riƙi Alloli a wurinsu. Su Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne. Uzairu ibnullah. Qalu Uzairu ibnullahi. Wa huka anin nasara annahum qalu Masihu ibnullahi. Su kuma Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Sannan su kuma Yahudu, su kuma mushrikan Larabawa, annahum qalu al mala'ikatu banatullahi. Suka ce mala'iku ƴaƴan Allah wai mata ne. Su kuma, to ashe dukansu uku suna riƙe da abun da suke bauta, suna gani ƴaƴan Allah ne, wanda kuma shi Allah baya da ɗa, baya da abokin tarayya. Fa yasihu an yakuna damir fi qawli aidu alal farqi salasa. Wannan ma'anan yana komawa su mutum ukun nan da suka ce, wannan suka ce Uzairu ɗan Allah ne, su Yahudawa kenan. Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, su kuma mushrikan Laraba suka ce almala'ikatu banatullahi. Kuma suka ce a'a, ai mala'ikun nan ƴaƴan Allah ne, ƴaƴan ma wai mata. Wai shi yasa Allah yake tare da su duk inda yake. Ai shi uba ya fi soyuwa ne ga ƴa mace. Ya fi soyuwa ga ƴa mace. Duk yadda maza suka fi son a haifa musu ƴaƴa maza, na? Amma fa sun fi soyuwa zuwa ga ƴaƴa mata. Za ga da yawa abin da yasa kuma yake kawo hakan, wasu malamai suka ce ƴa mace da wuya ta yaudari babanta. Yana da wahala ƙwarai da gaske. Amma ɗa namiji baya da garanti. Baya da garanti. Da ya samu wasu abubuwa zai iya bijirewa babansa. Amma ƴa mace, yasa wani shugaban ƙasa, Allah ji kansa, sai ya zama security nashi, chief security nashi, ƴarsa ce mace babba. Ƴarsa ce mace babba. Sai ya zama abubuwa da yawa, abubuwa da yawa ba a, don yanzu ɗa namiji zai iya a bashi kuɗi a ciyar da babansa wani abu don a kashe baban, in dai buƙatarsa zai biya. Wataƙila baban ya daɗe a duniya bai mutu ba, ko ya tara dukiya, ko baban yana da sarauta, ta ya zai iya haushi kuma idan zai samu a kawar da uban yana so. Da yawa za ga sarakuna sun mutu, kaga ɗan babba yana kuka, amma in an koma gefe da abokanansa sai ka ji yana wasu maganganu, ka gane cewa inda za ka ji magana sai ka gane cewa shi fa ba wai kukan a idon mutane yake, amma ta ciki akwai farin ciki. Amma ƴa mace yana da wuya ta yi betraying na babanta, duk abin da za a bata ba za ta yadda ba.
‘Ya'ya biyu kam iyaye, babanninsu ba za su yarda da su ba, su ma ba sa yarda da babanni. Ɗan mai kuɗi da ɗan sarki.
Haka, ɗan mai kuɗi da ɗan sarki ba su cika yarda da ‘ya'yansu ba, gaskiya ne. Yasa ga wasu sarakuna ko kuma wasu, in ba yanzu ma da abun Allah ya sauwaƙe shi, ilimi ya shiga yawa, da in ka ga sarki yana zanne da ɗansa namiji, ɗa namiji matashi yana kusa da sarki, to ba ɗansa ba ne, kuma ba jikansa na ɗan ɗansa namiji ba ne, jikansa ne ta wurin ‘yarsa mace. Don shi ko da sarkin ya mutu, bai zama sarki ba, sai dai zama waziri. Amma ɗansa namiji yana tunanin kar ya zo yana zanne kusa da shi ya ture shi, ko kuma jikansa ta wurin ɗansa namiji, shi ma zai iya yin sarauta, kar ya ture shi. To amma yanzu alhamdulillah, abubuwan da Allah ya canza su. Yasa shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bal, bari, lahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanituna. Ai shi Allah subhanahu wa ta'ala a gare shi mallakan sammai da ƙasai duka a wurin Allah ne. Kullun lahu qanituna. Dukan suna ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, su sammai da ƙasai duka, don su sun fi sanin Allah akan menene. Shi yasa wasu malamai suka ce ko da itace ne yakan fi ɗan adam sanin Allah. Don abun da yasa shi ɗan adam zai iya sabo Allah ya gafarta mishi. Amma suka ce bishiya idan za ta bar ambaton Allah na second ɗaya, za a sa wani abun da zai sare ta ko iska ya zo ya karya ta. Amma ɗan adam ya saɓi Allah, ya tuba, Allah ya gafarta mishi, sake sabo, ya tuba, Allah ya gafarta mishi, sake sabo, ya tuba. Haka dai za a dinga ta tafiya ɗin dai har a koma wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Na'am.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ardi wa iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Badi'us samawati wal ardi. Allah shi ya kyautata halittar sammai da ƙasai. Iza qada amran, Idan ko ya hukunta abu ko zai kaddara abu, fa innama yaqulu lahu kun fayakunu. Ina so mu kalli wannan aya. Ana tafsiri, idan Allah yana son abu ya kasance, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah sai ya ce kun fayakun kawai, kasance sai ka kasance. To amma ana bari tafsirin a baya kaɗan. Innama yaqulu lahu, yaqulu lahu. Allah yana gaya wa abu. Ina fata mun fahimta. Allah yana gaya wa wannan abun kasance kaza ya kasance.
Abin da zai kasance.
Dama akwai abun a wurin Allah.
Okay, yana nan.
Mun fahimta? Dama akwai shi. Misali, abin da malamai suka ce sa yanzu nasara sukan yi nasara akan abun da suka sa a gaba duka, ba za ka ji cewa nasara ya ce maka mun ƙirƙiro ba, we discover. Mun fahimta? Zai ce maka we discover, a'a, fuel, a'a, we discover kaza, we discover, mun gane. Mun fahimta ai? Da zai ce shi ya yi wannan abun. Mun fahimta? To da ba zai samu nasara ba, amma shi kanshi ya gane shi fa ganowa ya yi, amma abun dama akwai shi.
Abun dama yana nan.
Yawwa, ganowa ya yi. To shi yasa kullum shi zai gaya maka ya yi discovering wani abu, ma'ana ya gano abu a nan. Dama akwai abu. Dama abun yana nan. To haka shi Allah a wurinsa komi akwai. Idan ya tashi aikinsa zai ce abu, idan arada shay'an an yaqula lahu, zuwa ga wannan abu, kun fakana kawai. Wasu malamai suna cire fayakunu ɗin nan. Kun fayakunu, kun kana ne. Don abun da yasa akwai wannan fa'un ne kaman akwai infisalu. Mun fahimta ai? Kaman akwai infisal.
Kamar maraba.
Yawwa, kaman akwai ɗan wani ɗan jinkirtawa kaɗan. Yawwa, yasa wasu malamai suka cewa iza arada an yaqula lahu kun fakana kawai. Da yana magana abun kasancewa yake yi. Da aka kawo taɓo, aka gina, ya ce taɓon ɗin ya ginu, ya ginu, ya zama ga mutum yana kwance. Ko? Idan ka daki abun haka sai ka ji shi yana ƙara. Can sai ya ce rai ya shiga. Shigar rai sai ya canja wannan taɓon, ya zama kusan abu guda uku zuwa huɗu. Ya zama fata, ya zama nama, ya zama ƙashi, ya zama ɓargo, ya zama akwai jini, ya zama akwai ruwa. Rai yana shiga, wannan halittar duka sai ta canju. Sai zama da kan taɓo ne Allah ya halicci Annabi Adamu da shi. Na? To, yanzu kuma fa, idan aka zo wurin wannan taɓon, in aka taɓa shi zai zama mai? Zai zama akwai jini a jikinsa.
Akwai jini.
Na?
Akwai jini.
Kaga ya canja daga taɓo. Mun fahimta ai? Da kan taɓon ne, amma da Allah ya ga dama sai ya sake canja wannan taɓon, sai ya zama wannan ba taɓon ba ne. Wannan daga cikin buwaya ce ta wa? Ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zama a cikin lokacin da Allah aka gina Annabi Adamu, ai ba ƙashi.
Babu.
Sai a cikin sai yayi akwai ƙashi.
Ƙasusuwa ne.
Suka zama suna a ciki. Sai zama cikin ƙashin, sai zama akwai huji, shi ma akwai ɓargo. Wannan ɓargon ɗin yana gudana a cikin wannan ƙashi ɗin. A sai iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ko? Shi Annabi Adamu alayhi salam. Ko da wai da wasu suna ba da labari irin kullum ina magana irin wa'azin da da. Ko? A shi shaiɗan da ya zo ya samu an halicci Annabi Adamu, wai sai ya yi tofi wai akan a daidai cibiyar nan. Wai shi yasa sai aka ɗan cire ƙasan, wai shi yasa sai alaman cibiya wai. La hawla wala quwwata illa billah. Ko? Irin karatukan suna nan, musamman a cikin gidaje a wurin mata, kullum ina magana suna yawo. Suna yawo. Wani ya taɓa samu na ce, "Akaramakallah, zan yi laiha, amma ce min sai na yi wa ragon alwala." Wani ya ce mishi, sai ya yi wa ragon alwala.
Wannan mun gani.
Na?
Mun gani wannan.
Ni ma an same ni har a ƙofar gida bai daɗe ba. Ya ce mishi sai ya yi wa ragon alwala. To irin wayannan abubuwan suna yawo. Ko?
Wani malami, alhamdulillah, tun da daɗewa na taɓa ji ya magana ɗin, yanzu na tuna sai dariya. Wai da Annabi Adamu alayhi salam aka tambaye shi, yaya me sunan Annabi Adamu? Wai shaidan da Annabi Adamu yana kwance, sai ya zo sai ya ɗan tsaga jikin Annabi Adamu haka, sai ya ga jini, sai ya ce, "A, damun." Wai shi yasa sai aka ce wai Adamu. Wai a damun. Ka duba tsari fa. Ya ɗauko wannan alifun ɗin kawai sai ya ce, in ka ce Adamu ka a damun, kaga wallahi ya bada ma'ana kuma ya zama jinasun tamun, ji malaman balaga. Sai ya ce wai shi ne sai aka kira Adamu ko? A Adamu ai khuliqa min adimil ardi ne ai. Daga adimul ardi ne ai. Ko nau'o'i na ƙasa. Ko? Ita kuma Hawwa'u fa ma'khuzun ne min alhayyi. Abinda aka tsago daga rayayye aka halitta shine da Annabi Adamu da aka tambaye ta, "Me wannan?" Yace Hawwa'u ne. Suka ce, "Me yasa?" Yake ce, "Ai don Allah ya cire ta daga haƙarƙari na hagu ya halicce ta. Ina raye." Ko Allah ya sa yayi kamar ɗan bacci hakan nan. Sai aka cire, yana farkawa sai ga mace kusa da shi. Ita Hawwa'u kenan. To wannan karatuttuka ne na da da ko? Wadda kullum ko da yanzu ma kullum ina magana cewa al'ada tana tasiri a addini mu har yau, har yanzu. Har yanzu. Har yanzu idan ka je irin Jaziratul Arab ɗin nan kana wani abu sai a dinga kallon ka. Don mu al'adan tana tasiri har yanzu. Har yanzu. Musamman a cikin gidaje. Musamman a cikin gidaje.
A waje.
To, za ga mutum zai riƙe al'ada ya ƙyanƙyame ta sama da abin da Allah ya faɗa da manzon Allah.
Abin da ya sa na ce a waje.
Na.
Akwai masallaci da masallaci an ce in ba ƙarfe 2 yayi ba, ba za a yi sallah ba.
To.
Kaga ya yi tasiri.
Tasiri.
Garin ka In ba 4 yayi ba, ba za a yi la'asar ba.
Ƙwarai da gaske. To, kaga rashin abun nan ɗin ne yake da matsaloli da yawa. Wanda shi lokutan sallah yana da watanni da zai zama lokutan suna caccanzawa, wanda yawwa, wanda dole ne idan za ka bi batun magana auqatu salati, dole ka sai ka karanta wayannan. Wani wata da wani wata ne, lokaci kaza da lokaci kaza zai zama menene? Zai zama ana sallah ƙarfe kaza ko zuwa kaza. Akwai lokuta ɗin, akwai watannin ɗin. Wanda ba kowane wata ne za ka zo kawai ka ce ƙarfe 1 yayi ka yi sallah ko kuma ƙarfe 3 za ka yi sallah ba. Ba kowane wata ba. Ba kowane wata ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, badi'us samawati wal ardi idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah idan ya kaddara abu zai kasance, sai ya ce abun kasance, sai abun ɗin ya kasance. Wa qala al-Qurtubi qawluhu ta'ala badi'us samawati wal ardi, na'am, fa'ilun lil mubalaghati. Wattafaqa ala annahu khabaru ibtida'il mahzufi wa ismul fa'ili mubda'un. Shi Imam Qurtubi ya kawo shi kuma tafsirinsa yana cewa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakunu, ma'anahu idza arada subhanahu ihdasul amri min umuril hadasi fa huwa, na'am, fawran wa kun fayakun. Idan yana so ya abu a take, zai ce abun kasance ne kawai. Shi Allah ko wannan abun ka ajiye, idan yana so zai ce abun kasance, ɗan adam abun zai kasance. Zai kasance. Haka shi buwaya ta Allah take. Ko? Ha, to Allah ne ya halicci mutane ko? Ran da ya hana su Yahuda su je yin su ranar Asabar, da suka je suka yi su ɗin, me Allah ya mai da su? Sai mai da su birrai. Ko? Amma fa birin, kowane biri ya san gidansa, ya san matansa, ya san 'ya'yansa. Mace tana zanne a gida da 'ya'yanta, sai ta ga biri ya dawo gida. An saba wa Allah. Sai biri ya dawo gida kawai shiga. Gashi su matan da 'ya'yan suna ganewa biri ne, amma kuma sun gane babansu ne. Allah bai cire wannan kaman ba. Da ya fita yana tafiya da sawu biyu, sai aka gan shi kawai a tsunkuye, jiki duk ya zama gashi, ba riga ba wando.
Ga bindi.
Ga bindi ya shigo gida. Gashi sun gani alama, gashi birin ne, amma fa sun gane babansu ne. Wasu kuma Allah ya mai da su aladu. Wasu kuma Allah ya mai da su duwatsu. Don me? Saɓawa Allah. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mishi alƙawari bare taɓa halaka al'ummarsa irin wannan ba. Amma faɗa tsakani, a riƙa kashe juna, ana zub da jini, to a wannan kan Allah bai alƙawari ba. Zai dinga faruwa. Amma a juya ƙasa, Ma'ana irin yadda ake a juya ƙasa, irin mutanen Annabi Ludu ko, aka yanke wannan territory ɗin nashi.
Sama ya koma ƙasa.
To, aka tafi da shi sama, aka juya, ana kifawa. Inda ka zo garin yau, misalin ƙarfe 12 na dare, ka wuce, ka tafi, ka je kai sallah asuba wani wuri, ka juyo, sai ka zo ka samu tafki ne kawai a kwance a wurin. Babu garin, ba alaman garin, ruwa ne kawai a kwance. An ɗaga garin ɗin, an juya ta, an kife, sai Allah ya mai da wurin tafki kawai. Shikenan, an wuce wurin. To wannan shi Allah haka yake buwayarsa. Idan ya ga daman abu, a'a, ba wai sai an ɓata lokaci ba, kasancewa kawai abu yake. To ai wannan ya baka ishara na ɗan adam, daga yadda Allah ya ajiye ɗan adam yake caccanza shi. Da Annabi Adamu a cikin taɓo ne Allah ya yi shi. Ko shi yasa shaiɗan ya ce bare mishi sujada ba. Da aka tambaye shi me yasa, ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. A wani ayan kuma khalaqtani min marijin minan nari. Shi yasa Allah yake cewa inna shaytana yajri majrad dami. Ina in ka kunna wuta, kamar yanzu ka yi felan gonarka ka kunna wuta, a sama idan wuta ya taru, za ga sama yana wani harshe, yana wani wala, ya ce da shi Allah ya halicci shaiɗan. Yasa shaiɗan yakan yi yawo a jikin ɗan adam a ko ta ina. Inna shaytana yajri majrad dami. Shaiɗan yakan yi yawo a jikin ɗan adam ta inda jini yake yawo, duka shaiɗan zai iya bi ya yawo. To da haka shi Allah da ya halicci Annabi Adamu, daga baya da aka tashi mu kuma za a halicce mu, Hawwa'u kuma cirewa kawai yayi haƙarƙari sai gata. To mu kuma da Allah ya tashi halittar mu, ta yaya ya halicce mu? Duk ya nuna mana buwayarsa, sai ya sa mu wuri matsatse, sai ya halicce mu kuma da ruwa. Da ruwa, shine da ruwan maniyi. Millions of, idan 'yan biology suna nan ko? Millions. A lokacin da maniyi zai fita a jikin ɗan adam, kan ya je mahaifa ɗin nan, ƙwayan da zai halicci ɗan adam, wasu malaman biology suna magana ya kan kai abubuwan ne kusan menene, miliyon ne ko nawa ne? Na? Na? 2 million. Okay, 2 million ko? Yana kaiwa? Na, bai isa ba ake yi ko? Na, to, Allah a ciki ɗaya ne, in Allah zai halicci ɗan adam, ƙwaya ɗaya idan ya je, to wannan yaro ɗaya za a yi. Idan ko guda biyu ne ya je, yara biyu ne za a yi. To amma ita mace, in ji malamai suka ce kullum ita tana da S ne ko X. Na ɗan manta dai abubuwan ɗin. Shi namiji, shi yake ba wa mace ɗa namiji yake so ko ɗa mace ko ƴa mace. Wai wani mutum ya ɓata rai, matarsa ta haifi ɗa namiji, mace. Ya zo, ya mai kika samu mace, ransa a ɓace. Ya zo da namiji ya dinga ta zagi, ana bukin suna, ya ɓata rai. Ta haihu, ya fita asibiti ya tafi ya bar su. Sai ya haɗu da wani mutuminsa, sai ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Matana ne kullum za ta haihu ɗa mace." Ya ce, "Kai ka bata. Mace ita kam ba ta da wai ɗa namiji ko mace. Ita abun da take da shi ɗin, in ma X suke kiran shi, in ma X ne, na manta, in between dai. Ita kan ɗaya take da shi. Kai namiji, kai kake da guda biyu. Idan ka bata naka ta ɓangaren mace ce, sai ya je ya haɗu da nata, sai a yi producing maka mace. Idan ka bata na ɗa namiji ne, sai ya je ya haɗu da nata, sai a maka producing ɗa namiji." Wannan haka Allah ya halicci ɗan adam. To sai zama idan zai je ma abun nan mahaifarta ɗin, ovum ɗinta, to yaro Allah sai ya halicce shi da ruwa, shine da maniyi. Sai ya zama kuma shi yaro da aka halitta da maniyin ɗin, Allah ya sa shi a wani wuri, matsatsen wuri. Sannan sai ya fito kuma sai ya rayu. Waye kakansa? Annabi Adam, wanda Allah ya halicce shi da me? Da turbaya. Waye kakarsa? Ita ce wadda aka halitta da haƙarƙari. Shi kuma da me Allah ya halicce shi? Kuma Allah ya halicce shi da ruwa, da gudan mani. To haka wannan shi ake nufi da menene? Da buwaya ta Allah, yadda ya ga dama, iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakunu. Wai ya nuna maka Ba wai halittan Annabi Adamu ne kaɗai abun mamaki ba, a'a, ga na Hawwa'u. Bayan na Hawwa'u fa, a'a, to ai ko ba miji ma akan aihu. Ga na Annabi Isa. Allah kullum yana so sai ya yi kamar ka gane shi, sai kuma ya zama ba za ka gane Allah ba. A wani wuri sai ka yi kamar za ka gane Allah sai ka rasa. Yau an halicci Annabi Adamu, da an tafi a kan to duk wanda za a halitta sai a kwaɓa taɓo kawai sai a halitta sai ya zama mutum. Kaga da an samu hanyar halittar Adam hanya ƙwaya ɗaya. To da aka yi haka sai Allah ya sake cire hankali namu, sai ya sake halittar Hawwa'u. Sai aka ce, ah, to ta haka ma yana halitta ne. Sai aka sake kuma, a to yanzu kan ma ai akan yi halitta da hankali a kwance, idan ba ka yi aure ba, mace in ba ta sadu da namiji ba, ba za ta aihu ba. Yadda ita Maryam take faɗa wa shi wanda ya zo mata albishir ko, inni ubashirukum maza? Na'am. Ina miki albishir da me? Da ɗa.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Da ya gaya mata, ya ce mata yana mata albishir za ta samu ɗa, sai take cewa, a ya zan yi in samu in aihu bayan ni ban taɓa zina ba, ban da aure, ta yaya? Ko sai shi mala'ika ya gaya mata me? Ya ce, a.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Shikenan. Allah sai ya ce, a ai shi yakan, an riga an gama, shi Jibril yake gaya wa Maryamu, ai an riga an gama wannan zancen din kawai. Ya riga ya zama ma kawai makdiya, an riga an wuce, ya ƙare, Allah ya riga ya baki.
Yaron ma kin samu.
To sai aka ce sai ta miƙe irin kaman za ta gudu. Tana miƙewa kawai sai ta ji naƙuda ma ya kama ta take.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Shikenan da naƙuda ya kama ta, akwai ɗan guntun bishiya haka, ta dafa, tana dafawa yaro yana fitowa. Ta haihu. So a sai idan kai kana ikirarin cewa sai ka yi aure, sai an yi kaza, sai an yi kaza ake haihuwa, a to da an bari haka sai a ce a ba za a taɓa haihuwa ba sai an yi abu. To mace ma takan haihu ba miji. Ga ita Sayyida Maryam ta haihu babu miji, Allah ya bata ɗa, wanda kuma da haifan ɗan da samun lafiyanta, take Annabi Isa yana sauka wuraren, hatta bishiyoyin da suke wurin duka sai suka dinga ta tofuwa, suna tafiya, suna yin inuwa, suna yin abun nan, wurin sai ya ɗauki sanyi.
Ya ɗauki ni'ima.
Ya ɗauki ni'ima. Ana haifan Annabi Isa alayhi salam, take wurin sai ya canzu. Daga nan sai ta gane cewa to fa ta haifi wani abu. To yanzu ya za ta yi ta koma wurin danginta, ta je ta dawo? Ita da da an sani tana masallaci, a masallacin ma an mata bene, tana bautawa Allah. Sai yau aka ce ta koma gida da ɗa. To ai maganar bai ƙare ba. Yarinya ce kullum tana cikin khimar, tana zuwa Islamiyya. Can sai aka ga ciki ya bayyana. Na'am? Ai ya fi wanda take zuwa talla. Maganar ta zai fi yawa ko? A kullum ga ta Islamiyya fa. To za a dinga maganganu. To balle Maryam da take masallaci kullum tana ibada, sai yau aka wayi gari ta haihu. Shine take gaya, to yanzu ya za ta yi? Shine Allah yake gaya mata cewa
إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Allah ya ce mata idan kika koma gida, idan aka miki magana ma kar ki magana. Ki ce kin yi bakacin azumi, ba ki magana. Fa asharat ilaihi, ki nuna shi.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Da Sayyida Maryam ta shigo gida da ɗa, ta samu family, ga ta 'yar babban gida ne, suka hankali ya tashi, suka ce mata, ya za ki zo da ɗa, wanda ke ɗin nan mun yarda da ke mutumiyar kirki ne? Fa asharat ilaihi, sai ta nuna zuwa ga wannan yaro. Take kawai sai ga yaro ya fara magana.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا
Fa asharat ilaihi, ta nuna yaro. A take Annabi Isa alaihi salam ya fara magana, ya ce musu, ni ɗin nan Allah ya halicce ni ne, sannan kuma Allah ya sa duk inda nake akwai albarka, sannan Allah ya sa ni yi wa biyayya zuwa ga jatumata, sannan kuma ni ɗin nan yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ran da aka halicce ni, ran da aka haife ni, yawma wulidtu. Shi Annabi Yahaya a can Yawma maza?
Yawma wulida. Wulida, wulida.
Yawma wulida.
Wa yawma yamutu.
Wa yawma yamutu.
Wa yawma yub'asu.
Wa yawma yub'asu hayya. Sai aka kawo shi damir na ga'ib. Ba shi yake magana ba. Yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu. Ko? Allah ne yake magana akan. A nan kuma Annabi Isa din sai aka kawo shi akan me? Yawma wulidtu.
Yawma wulidtu.
Ranar da aka haife ni ni.
Wa yawma amutu.
Wa yawma amutu, ranar da zan mutu.
Wa yawma
Wa yawma ub'asu hayya, ranar da kuma za a tashe ni. To shi Allah, yadda muka faɗa, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Da Allah ya ga dama zai abunsa, ba ɓata lokaci, zai faɗi abun ɗin kasance kawai, sai abu ya kasance. Wa qala allazina la ya'lamuna.
وقال